To amma fa ku sani fa, Maina Usman duka ya sa wannan hujjojin ne bayan labarin da ya samu aka gaya masa daga makusantanta. Ba wai kagar ya kawai ya zo ya faɗe su ba. Ai ko biyo bayan wannan abin da ya faru ne kawai sai Maina Usman ya tsinci takardar cewar an kai shi kara kotu, kuma Lubna ita ta kai shi kara. Wanda biyo bayan haka shi ma gashi nan ya fito ya postin cewar Lubna ta kai shi kara kotu. Bisa wannan dalilin ne yasa mutane suke zargin cewa dalilin wancan bidiyon da ya ne yasa ta kai shi kara kotu. Amma fa kar ku manta fa, Maina Usman yana da ilimi kuma ya san me yake. Dan a ƙarshe ma ya ce no going back, kuma mu haɗe a kotu. A fakar ku manta fa, ita ma fa Lubna ta fito ta ce mazan arewa suna luwaɗi da matansu.
Kun ji me na faɗa kuwa? Mazaje a Northern Nigeria suna forcing matansu su yi luwaɗi da su.
Inda dukkanin wani namiji wanda yake da aure zai iya kai ta gaba domin ta nuna hujjar, tunda jam'i ta ce mazan arewa. Da idan ku duba cikin bayanan kotu, complaint din da aka yi akan Maina Usman akan defamation character ne. Wannan kuma idan kuka zago tunanin za ku ga cewa ita fara condemning din halayyar 'yan arewa akan matayensu. Shin me ra'ayinku akan wannan batutuwan da suke faruwa? Kazalika kuma zan nemi mai magana da Maina Usman domin mu ji ta bakinsa.
Subscribe my YouTube.